Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah cikin wannan bidiyo namu ne zamu ci gaba da mu na MySQL, wanda insha Allah yau zamu magana ne game da operators, okay? So operators la kamar dai wanda muka yi darasin JavaScript da su, kun san mun menene operators, mun yi irin logical operators, not logical operators and menene and logical operators or logical operators, duka dai mun yi su ko? So shi ma kusan kaman haka ne dai, kun gane? So za ga inda za mu yi amfani da irin su less than, greater than and waye da dai sauransu duka da insha Allah, okay? So bari mu gani yanzu abin da zamu yi yanzu a nan wurin. Already na riga da na creating wata database mai suna employees, okay? Yanzu bari zan ce select. Idan na ce select, kamar yadda kuke ganin, ce all from, sai in ce employee, all from employees, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu idan ne executing za ku ga gata nan. So wannan dai na nuna yadda za ka creating tables, I'm sorry, nake cewa database. So na riga da na creating wani table mai suna employees, okay? So already na nuna yadda za ka creating din table a bidiyon mu na baya. Idan har ka je ka kalli bidiyon mu na baya ka natsi ka iya abin sosai, wannan ba zai baka wahala ba. Kawai na bude employee ID, first name, last name, weekly job, hire, kamar yadda hire date, okay? So kamar yadda kuke gani za na wurin lafiya lau ne dai. So abin da za mu yi, bidiyon ne ban sai tsayi sosai, shi yasa already na tsaya na creating table din, sannan saboda already dai duk mun koyar da wannan abu tun baya, okay? So kamar yadda kuke gani za na wurin lafiya lau ne, inda za ga cewa ga mutanen da yawa wanda muke da su a cikin wannan table namu. Muna da columns da dama wanda insha Allah in za mu fara bayani game da operators. So yanzu bari in zo in ce select, okay? For example, bari mu zo in ce select, okay? Idan na ce select, kamar yadda kuke gani, bayan na ce select, kamar yadda kuke gani, zan zo in saka wannan star din, ma'ana select all, kamar, I'm sorry, select all, sai in zo in ce, okay, from, select all from, bari in dan sako da shi ƙasa, okay? Select all from, sai in zo in ce employees, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bayan na saka select all from employee kamar yadda kuke gani, so zan dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, for example. So bari mu gani, select all from employees, okay? Sai in zo for example in ce where, okay? In na ce where, kamar yadda kuke gani, in zo in ce where, sai in zo in ce hire date, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, for example, so wannan shi abin da zaka yi, zaka ce so for example kamar irin kana ne, kamar in ce kai daga ina son in san mutum nawa ne, for example tun daga ranar 5 ga wata, tun daga ranar 5 ga watan 11, ko kuma for example in ce tun daga ranar 3 ga watan 11 har kawo zuwa yau, mutum nawa ne suka yi suka zo, mutum nawa ne suka yi payment ko kuma suka abin na cikin wannan website, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so kawai zan zo daga nan wurin ne kamar yadda kuke gani. Bayan na saka wannan, sai in saka less than, okay? Idan na saka less than kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, zan zo in bude parenthesis, zan zo in bude columns, I'm sorry, so wai na ce column, zan zo in bude wannan, okay, quotation mark. In na bude shi kamar yadda kuke gani, kawai sai in saka date din, okay? Sai in zo in ce 2023. Sai yanzu idan na ce 2023 kamar yadda kuke gani, for example, sai in saka, bari mu gani, watan 11, ranar 10. So bari mu gani, bari in zo in ƙara saka wannan, okay? So bari mu gani, bari mu ce 3 ga wata, okay? So ranar ina son in san cewa yanzu adadin mutum nawa ne suka yi payment daga ranar 3 ga watan 11 zuwa yau, okay? For example, yanzu kawai idan na executing, so za ga cewa ga nan kamar yadda kuke gani, mutum biyu ne, I'm sorry, ga nan kamar yadda kuke gani. So I'm sorry, daga ranar 3 ga watan 11 zuwa abin nan, okay, zuwa, I'm sorry, zuwa abin nan dai, ga nan kamar yadda kuke gani. To mutum biyu ne, muna da Mubarak Musa, muna da Bashir Yaya, okay? So bari mu ce daga ranar 5 ga wata, for example, bari mu executing. So za ga ya fara daga 5 ga wata, 4 ga wata, har zuwa 1 ga wata. Kuna gani, kuna ji? I'm sorry, so har zuwa 1 ga wata, na manta da less than muka aiki ba greater than ba. So har zuwa 4 ga wata, for example dai, ga nan. So za ka iya testing, okay? So za ka kuma ka iya amfani da wannan din, za ka yi amfani da greater than din ita ma din a nan wurin. So for example ka ce so daga ranar 5 ga wata zuwa yau ina son ga sunayen da suka yi payment. So for example zaka iya zuwa daga nan wurin sai ka saka ta. Idan ka saka kamar yacce kuke ganin za a nan wurin sa, bari mu executing, za ku ga cewa ga yanayin da ya ce mana to daga ranar 5 ga wata, yanzu 6 ga wata, 7 ga wata, ga yanayin yau kenan. For example a ce yau ne 7 ga wata. So ga yanayin kamar yacce kuke gani. So wannan dai shine kamar yacce kuke gani game da wannan. So bayan nan zaka iya amfani, I'm sorry, bari sake saka less than, for example, okay? So bayan nan zaka iya amfani da wannan. So bayan nan zaka iya amfani kuma da and, okay? So and zaka iya amfani da and, okay? Idan ka ce and kamar yadda kuke gani, ka saka condition, amfani da irin multiple condition, ka saka guda biyu kamar haka. For example and, sai in zo in ce job, okay? So ina son a cikin job din nan yana sai ya dauko min wani, for example and job kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce equals to. So a cikin job ina so ya ɗauko ya nemo min cook, okay? So cook, bari in zo in ce for example, ko kuma for example bari in ce ina so ya nemo min manager, okay?
Manager, okay. So game da kuke gani yanzu a nan wurin, lafiya lau ne. Idan na yi and na yi executing, so za ga cewa yanzu, okay guys, za ga cewa yanzu a nan wurin manager din kawai nemo mu, saboda date din da muka saka 5 ga wata muka saka da dai sauransu, okay. Ga yana ya nemo mana manager, okay. Bari mu dan canja wannan, bari mu maida shi irin 3 ga wata mu gani. Executing, okay. So wannan dai shine, ga yana nemo mana manager. Zaka iya amfani da and kamar yadda kuke gani, okay. Sannan kuma zaka iya amfani, za kuma ka iya nemo abu single kamar yadda kuke gani, irin shi kaɗai haka. Zaka iya zuwa daga nan wurin, for example kamar yadda kuke gani, zaka zo daga nan wurin, bari mu goge, mu ce waya kawai, mu ce a job kawai muke neman wani mutum ɗaya. Mu ce a cikin wannan job ɗin muna neman wani mutum ɗaya. So muna so mu tabbatar da cewa da sunan shi ko babu, okay. Sai mu zo mu ce equals to, kawai zaka zo ka buɗe wannan, for example mu ce muna neman cook, okay. So bari mu ce cook, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, idan muka executing, za ga yana kawo mana shi cook, ga nan ya haya menene, Musa ya haya ranan ya biya $7.99, cook ranar 23, I'm sorry, ranar 11 a 3 ga watan 11, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, wannan shine. So sannan wannan din ma zaka iya amfani da and, okay. So for example yanzu a nan wurin zamu dawo daga nan wurin, okay. Idan muka dawo daga nan wurin, kamar, I'm sorry, ba an ba, bari mu gani, zamu iya amfani da or tunda mun yi amfani da and a wancan mun yanzu kuma za mu yi amfani da or, okay. Zaka zo ka rubuta or. So wannan is easy, ba wai irin ma na sauran irin yadda muka yi na JavaScript da waye ba ne, ka ga dai ka saka abin nan normal or, ga ta nan kawai zaka rubuta. For example or, sai mu zo mu ce job, okay. Or job kamar yadda kuke gani, misali sunan mutum biyu muke so ya nemo mana a wannan job din. So za mu dawo daga nan wurin, sai mu sake cewa or job, sai mu equals to, sai mu zo mu buɗe semi parenthesis, I'm sorry, mu zo mu buɗe wannan to quotation mark, yana ba wahala faɗa, okay. So for example sai in ce haɗo min da manager, for example in ce manager, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wuri, idan muka executing, kamar yadda kuke gani, zai je ya dawo mana da cook da kuma manager, ga sunan su biyu. So wannan shine amfanin wannan shi ma dai, okay guys. So sai yanzu wannan dai shine kamar yadda kuke gani. So yanzu sai kuma not logical operators, okay. So sai not logical operator kamar yadda kuke gani. So mun yi amfani da and, mun yi amfani da or, yanzu kuma sai not logical operators. So shi kuma not logical operator, abinda zamu yi kawai yanzu a nan wurin, zamu zo daga nan wurin mu goge wannan, okay. Zamu zo mu ce where, sai mu ce not, okay. Where not kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce job, okay. Idan muka ce job kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu saka equals to, okay. Bari mu saka equals to. So bari mu buɗe wannan. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bayan mun buɗe shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so za mu dawo daga nan wurin cikin shi tsakiyar shi, okay. Sai mu ce to muna son ya nemo mana sunayen duk wasu wanda suke cikin job ɗin nan, okay. Duk wani wanda yake cikin wannan job, jerin nan na jobs, ma'aikatan mu, ma'aikatan na masu aiki nan, for example. So muna son ya nemo mana su, amma me? Banda mutum ɗaya, wato manager, okay. Banda mutum ɗaya, manager, shi wannan already irin mun san da zaman shi, okay, tunda duk mun gano da shi yanzu a nan wurin. For example a ce mun san da zaman manager, amma banda manager muna son kakab ya mana describing, ya jere mana duka mutanen da suke ciki wannan job, jerin nan na jobs, okay. So kawai za mu yi executing wannan, ina za ga nan complete ya kawo mana su. Akwai assist manager, assistant manager, cook, menene, janitor, ga nan dai janitor, cashier da dai sauransu. Amma menene? Babu manager already, saboda mun ce not ne, mun yi amfani da not logical operator, okay. So shi ma din zamu iya hada shi da and, okay. For example yanzu mun ce not job kamar muke kuke gani, mun ce manager ko, sai mu dawo daga nan, for example mu ce and, okay. For example za mu ce and. Idan muka ce and kamar yadda kuke gani, so sai mu zo mu ce not and not. Misali mutum biyu muke so mu cire, for example mu ce, for example muna son mu cire manager da assistant manager ne, sai mu zo mu ce and. Idan muka ce and not kamar yadda kuke gani, and not, yanzu sai mu zo mu ce job, okay. Idan muka ce job, yanzu bari mu saka equals to, sai mu zo mu bude wannan, okay. So idan muka bude quotation mark, sai mu ce sai mu saka assistant manager, for example sai mu zo mu ce assist haka muka sa ko assistant manager, okay. So muka ce assist kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce manager, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu idan muka executing, zai je ya dawo mana da wannan jerin, amma babu manager, babu assistant manager, already irin mun san da zaman su kenan. Kun gani yanzu da muka executing, za ka ga daga cook, janitor, cashier da dai sauransu. To shine dai kawai kamar yadda kuke gani. So shine kamar yadda kuke gani dai, okay. To wannan shine game da wannan kamar yadda kuke gani. So lafiya lau ne dai, okay. So sai kuma wannan yanzu, for example bari in cire wannan mu gani. So bari mu goge daga nan wurin mu gani. So for example za mu iya zuwa daga nan wurin, for example shi kuma wannan mai amfani da shi between, okay. Za mu yi amfani da wannan shi kuma, bari mu gani. Yanzu bari in zo in ce hire date, okay. So bari for example yanzu a nan zo in ce hire date, sai in zo in ce between.
Idan na ce between, kamar yadda kuke gani, ma'ana ina neman date ne, for example daga ranar, for example in ce between, kamar yadda kuke gani. Yanzu barin da daga nan wurin in buɗe wannan, I'm sorry, so bari in buɗe. Okay, so yanzu barin da daga nan wurin. Okay, idan da daga nan wurin, for example yanzu in ce 2023, sai in ce watan 11. Idan na ce watan 11, kamar yadda kuke gani, for example sai in zo in ce 4, okay, for example kenan. Okay, so in sai in zo in yi amfani da and. Okay, idan na ce and, kamar yadda kuke gani, so zan kawo daga nan wurin, sai in zo in sake buɗe wannan. Idan na buɗe, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so idan na buɗe quotation mark again, yanzu abin da zan yi a nan, zan zo in ce 2023, sai in zo in ce abin nan, okay, 2023 11 ga wata. Okay guys, so for example sai in ce zuwa 7 ga wata. Okay, so yanzu ina so ya nemo min date ne daga ranar 14 ga wata zuwa 7 ga wata. Okay, so wannan shine amfanin between. Okay, so kamar yadda kuke gani, ina so ya nemo min date daga ranar 14 ga wata zuwa 7 ga wata. Yanzu idan ne executing wannan, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so bari ku gani. Okay, so bayan na executing, za ga ina nemo mana 4 ga wata, 5 ga wata, 6 ga wata, har zuwa 7 ga wata. So tun daga dai 4 ga wata ya fara har zuwa 7 ga wata. Okay guys, so wannan shine dai game da wannan, kamar yadda kuke gani. Wannan shine game da logical operators a MySQL. So wanda duka duka anan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai bako ne an channel mai barka ta maka, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ta yadda za ka sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo.